Dariya kafin ya maida kallon shi a saman titi yana faɗa, "Wato don son kai ke kaɗai zaki sha tsumin kenan banda ni." Ihsan ta yi saurin juyowa tana kallon shi, bakinta na maimaita kalmar tsumi. Har a lokacin Aliyu dariya yake har da su dukan sitiyarin mota. Ya ce, "To ba shi bane, ai na san duk wani gulmace gulmacen ku na mata, don haka ni wurin ta ma zan kai ƙararki in ce guduna kike." Takaici ne tare da kunya suka haɗu suka kashe Ihsan, suka hana ta magana. Shi kuwa Aliyu dariya kawai yake yana ƙara zolayarta. Ihsan dai ba ta da abin faɗa da wuce ta yi banza da shi har suka iso wata ƙatuwar supermarket inda ya yi fakin ɗin motarsa, ya umarce ta ta fito, sannan suka jera suka nufi cikin wurin. Kai tsaye wurin sarƙoƙi da abin hannu na gold suka nufa. Ihsan dai na biye da shi, dai shi da kanshi ya riƙa zaɓar sarƙar yana taya, ba su yi mishi ba har sai da ya zo kan wata Saudi wadda aka yi wa adon diamond gold. Ba Aliyu ba, hatta Ihsan sai da ta kokawa sarƙar wadda ke kwance cikin akwatinta tare da ayarin 'yan kunnaye da zabba da abin hannu da na ƙafa. A take biya kuɗin sarƙar wadda kuɗin suka tasamma 800,000 da 'yan kai. Ya abin da suka siya kenan suka bar supermarket ɗin suka nufi gidan su Ihsan ɗin. Tun kafin Aliyu ya yi fakin ɗin motarsa Ihsan ta filla murfin motar za ta fice. Ta ji ya damƙo hannunta, a dole ta tsaya har ya gama fakin ɗin motar sannan suka fice. Tare suka jera zuwa cikin gidan yana zolayar wai tana so ta yi gudu ta yi mashi asarar baby. Bata tamka mishi ba don shi abin da bai sani ba ko kaɗan ba ta son irin waɗannan maganganun na haɗa su. Da Salam suka fara cin karo suna shiga falon, aiko kamar wasu ruɗaɗɗu suka cakume juna suna tsuwan murna. Yau da ke tsaye yana kallon su ya dinga musu dariya yana faɗa, "A dai ba a sannu kada a yi min ɓarna." Salam ya sauran duban sa yana faɗin, "Kai ya dan Allah da gaske?" San ta sauran sakin Salam ɗin tare da turo baki ta ciki ta bar su suna mata dariya. Ta nufi cikin falon inda mami ke zaune tana kallon su, bakin ta ya ƙi rufuwa. Ihsan na ƙarasowa ta faɗa jikin mamin cike da farin cikin ganin ta, ta rukunkume ta tana dariyar murna. Mami wadda duk kunya da nauyi suka cika ta tura Ihsan ɗin tana faɗa, "Kin ga cika ni kada ki ɓalla ni. Yar neman nan ai na zata yanzu kin fara girma." Isan take saka dariya tare da ƙara dafa mamin tana faɗa, "Allah na yi missing ɗinki ba kaɗan ba mai mami, ji nake kamar na shekara ban ganki ba." Mami ta yi dariya da amsawa Aliyu gaisuwar da ya zube har ƙasa yana zayyano mata cike da nauyin da bai taɓa ji ba na mahaifiyar tasa. Mami ta yi murmushi tana faɗar, "Lallai Aliyu ka ce abin na yi ne duk wannan kunyar ni ɗaya, to da suka zauna a saman kujera mu gaisa sosai." Aliyu ya yi murmushi ya miƙe ya koma saman kujerar da ke gefenta. Mamin suka ci gaba da gaisa. Wannan ziyarar suka kawo a yau ba ƙaramin dare ta yi wa Ihsan ba, don sai da Aliyu ke da gaske sannan ya samu suka baro gidan bayan abban su ya zo. Salim ya yi musu rakiya har bakin mota saboda shi ma a gobe zai tafi ƙasar London saboda aikin da ya samu da wani kamfanin kula da shige da ficen ƙasa da ƙasa. Tunda suka hau hanya Ihsan ta zuba tagumi kamar kiwar iyayenta da ɗan uwanta ta addaba zuciyarta. Lallai lamarin aure abu ne mai nauyi, tunda in ba aure ba wani abu ne zai raba 'yar da mahaifanta? Ganin yadda ta yi jigum a motar ya sa Aliyu ya ɗan waigo ya dube ta kafin ya maida kanshi saman titi yana faɗa, "Wai menene mai Ihsan? Na zuba tagumi kamar da ke cikin damuwa, menene? Gaya mini." "Babu komai," ta bashi amsa da sanyayyen murya. Aliyu ya ce, "A'a, ban yarda ba, ga yanayin ki nan ya nuna alamar damuwa. Ya haƙuri ki faɗa min, kin ga ban son ganin ki cikin damuwa, kin ji baby na?" Yadda yayi magana ne ya ba wa Ihsan wata ƴar gajeriyar dariya, amma abin da yake so kenan, don haka ya miƙa hannu ya tallafo kafaɗarta yana ya bar ɗayan hannun saman sitiyarin ɗin mota ya ci gaba da raɗa mata wasu bakin kalmomi irin wanda ke daskarar da zuciyar da ta kamu da soyayya. Sai gashi lokaci ɗaya Ihsan ta nemi damuwar ta rasa tun kafin su isa gida. Lokacin ana kiran sallar magriba, don haka shi ya wuce masallaci, ita kuma ta wuce ciki. Kai tsaye toilet ta nufa, ta watso ruwa, ta ɗauro alwala, ta fito ta yi sallar magriba da isha'i. Sannan ta miƙe ta nufi gaban mirror. Jikinta kawai ta miƙe da cream mai sanyin ƙamshi, sannan ta sha fuskar ta farar foda mai ƙamshin turaren jiki. Sannan ta sha labbanta Ɗan man leɓe mai ƙamshin minti. Kai tsaye wurin wardrobe ta nufa, ta ciro wasu riga da skirt marasa nauyi na yadin roba, simple style. Dogon skirt ɗin an mishi doguwar tsaga daga tsakiya tun daga ƙasa har wucewar gwiwa. Rigar bata da adon komai, ta tsaya iya ƙugu. Bata ɗaura gashin kanta ba, sai dai ta sake shi a saman gadon bayanta. Ko barima bata saka wa kunnenta ba. Ta matsa wa jikinta sayayyen turaren Romeo, ta zuba slippers ɗinta na fata, sannan ta fice. Zaune ta hango shi saman kujera, daga shi sai singlet da wando three-quarter, ya zuba wa allon talabijin ido. Hannunsa riƙe da ɗan ƙaramin kof ɗin kofi tea yana shan kofi. Yana jin motsin tahowar ya ɗaga kai a hankali, ya bi ta da manyan idanuwansa har ta zauna saman kujera da take fuskantar, tana faman gyaran gashin ta rufe mata fuska wurin zama. Aliyu ya ɗan murmushi kafin ya ce, "Taso nan mana, 'yar ƙanwata, zo in ji ƙamshin nan. Zo in ji ƙamshin nan mana." Ihsan ta yamutsa fuska tare da turo baki tana faman murzan idanuwa. Dariya ma ta bashi har da rangazawa kafin ya ce, "Duk ni gare ake yi wa wannan kallon, my baby? To ni bari in zo. To ni bari in zo." Yana yin kura ita ma ta miƙe za ta tsere, ta ji ya damƙo ta. Tana ƙoƙarin zillewa ya haɗa ta da jikin shi yana faɗin, "Kin san Allah? Kin san Allah? Ki tsaya, kada ki ji wa kanki ciwo. Za ki ji wani abu kawai zan faɗa miki." Da ƙyar ya samu ta tsaya tana kallon shi. Sai da ya ɗan murmushi ya sumbaci goshinta sannan ya ce, "Kin yi kyau sosai. Kullum ƙara kyau kike. Anya kuwa da na rasa ki da ban yi rashin da ya kamata a zuwa mini jaje ba." Murmushi kawai ta yi don bata ma san abin da za ta ce mishi ba, duk da kalaman nasu sun mata daɗi, amma sai take jin tamkar abin da yake faɗa ba har cikin zuciyar shi ba ne, don kuma har cikin zuciyar tashi ne to da kuwa ta fi kowa farin ciki da samun soyayyar kyakkyawan miji kamar Aliyu. Aka ce mata hancin da Aliyu ya yi shi ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Ta ɗan yi murmushi tare da ja da baya a shagwaɓe. Aliyu ya yi ‘yar dariya na faɗar, "Mu je mu ci abinci, kada yunwa ta kada ni kina ta kallo na kamar wanda ya faɗo daga sama. Ko na canza miki ne?" A'a, Ihsan ta yi saurin girgiza mishi kai sannan ta juya zuwa wurin cin abincin. Ƙaramin dining table ne mai ɗauke da kujeru guda shida na silba. Ƙasan shi lallausar darduma ce wadda take shimfiɗa a wurin, sai kilisai biyu a gefe da gefe. Saman dardumar ya zauna, don haka Ihsan ta wuce wurin dining table ɗin ta rinƙa ɗauko kayan abincin tana jerawa a gabansa har ta kammala, sannan ta zauna ta ja plate tana zuzzuba mishi abincin. Inda gashin kanta ke ƙoƙarin rufe mata fuska tsaf. Aliyu ya janyo ta jikin shi ya haɗe gashin wuri guda yana ƙoƙarin ɗaure mata gashin na zame mishi saboda sulɓin shi. Ya dungure mata kan yana faɗar, "Kitso zan miki Allah, tunda na lura baki son kitso." Tun yadda ya ja mata gashin da ƙarfi ya sa ya ta yin tsuwa ta kaɗan da mishi tana roƙon sa ya sakar mata gashin. Nan fa labarin ya saura, cin abincin ya zama shiririta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin 'yan kwanakin da ba su 30 ba Ihsan da Aliyu suka yi wani irin mugun sabon da ɗayansu bai iya rayuwa ko ta minti 5 ba tare da ɗaya ba. Duk yanda Ihsan ta yi burin rayuwar aurenta sai ta riski Aliyu ya zarce duk yanda take fata. Soyayya da ƙauna 'yar gaske yake nuna mata, tamkar ya haɗiye ta don ƙauna. Ita kanta wani lokacin abin har mamaki yake bata, har ta rinƙa tunanin anya dama can Aliyu baya son ta baya, dama can Aliyu ba yana son ta ba ya ɓoye. Wannan tunanin ne ke tunzura zuciyarta wajen wurin tunanin tamkar ta fi kowace mace sa'a a duniya. Haka ta ƙara ƙaimi wurin nuna wa Aliyu duk wata kulawa da soyayyar da ta dace don ɗauke hankalinsu daga kallon kowace mace a duniya. Don ma kwanan nan tana jin yanayin jikinta na canza mata da yawan kasala, gashi ba ta jin daɗin komai a bakinta. Wani irin saurin fushin da ya aure shi abu ƙanƙani ke ɓata mata. Dan ma Aliyu ya san weakness ɗinta, ko ta yi fushin cikin 'yan mintuna yake kawar da shi. Ga makaranta, a yanzu lectures ta soma yin zafi saboda a yanzu sun shiga 400 level. Kun san idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi, don haka a dole take ɗan daurewa tana faman ƙarfin hali duk da rigima Aliyu tana neman ta mata yawa. Sai dai yau tunda ta tashi ta jikin nata yi mata zafi fiye da kullum. Duk yanda ta so tafiya makaranta hakan ya faskara saboda masassarar da ta rufe ta. Gashi tun da asubar farko Aliyu ya tafi Kano don duba aikin wata sabuwar supermarket na abban su da zai buɗe a garin. Haka ita kaɗai ta yi ta birgina a ɗaki, ko tashi ba ta iya balle ta samu ta sama wa cikin ta ɗan abin da za ta ci. Kafin mangariba tana iya.
Lallaɓawa ta tashi idan ta ji yunƙurin amai, amma jikin nata kamar jira yake a kira sallar magriba ya ida ruɗe mata. Daga wancan ta riƙa kwarara amai kamar za ta amayar da gaba ɗayan 'yan cikinta. Gaba ɗaya ta gama galabaita. Aliyu bai shigo gidan ba sai bayan sallar isha'i. Yana zuwa kuwa ya tarar da halin da take ciki. Gaba ɗaya ruɗewa ya kwasa a guje toilet, ya tara mata ruwa a bawon wanka, ya dawo ya cire rigarsa ya sure ta zuwa toilet. Bakinsa na maimaita, "Yau na shiga uku. Ihsan, me ya same ki? Baki sanar da ni ba." Ta dai kallon sa kawai take da idanuwan take da ke zubar hawaye, abin da ya ƙara ruɗar da shi kenan. Ya samu ya watsa mata ruwan sanyi, sannan ya naɗo ta da towel, ya fito ya zura mata doguwar abaya baƙa tare da ƴan himar ɗinsu. A lokacin Ihsan ta ɗan ji ƙarfin jikin nata don har tana iya tsayawa a ƙafafuwanta. Haka nufi kicin ya haɗo mata ruwan tea mai kauri, ya dawo ya ja ta a jikinsa ya riƙa bata da cokali har sai da ta shanye, sannan ya mayar da rigarsa, ɗauki makullin motarsa, ya dube ta tana kwance akan kujerar gaban gado. Ya ɗan yi ƙasa kafin ya ce, "Zaki iya tashi da kanki ko mu tafi asibiti ko na ɗauke ki?" Ihsan ta lumshe idanuwanta ta buɗe lokaci guda irin na wanda ciwo ya galabaitar kafin ta ce, "Ni fa na ji sauƙi, ba sai mun je wani asibiti ba." Da ya girgiza kai kafin ya ce, "Ban yarda ba, tashi mu tafi kawai tun muna shaida juna." Ya da maganar tare da miƙa mata hannunsa. Bayan da ta iya, a dole ta miƙa mishi nata ya riƙe tare da miƙar da ita tsaye, raba ta da jikin shi, sannan suka fice. Kai tsaye wata sabuwar asibiti ya nufa da su mai tsadar gaske. Tunda suka iso asibitin Ihsan ta soma mita ita ba ta son warin asibiti, amai zai sata. Dole Aliyu ya ja ta a jikinsa inda ta ɗora kanta a gefen kafaɗar shi tana shakar sassayen ƙamshin turaren da jikinsa ke turaren shi da jikinsa ke fitarwa. Kai tsaye ofis ɗin Dr. Nawal suka nufa, shine babban likita a asibitin, abokin Aliyu ne sosai. Suna ƙoƙarin shiga shi ma yana ƙoƙarin fitowa, don haka ya koma da baya yana faɗa, "A Alhaji Aliyu, kai ne da daren nan haka?" Ya dariya suka ida shiga cikin ofis ɗin nashi yana faɗar, "Wallahi madam ce babu lafiya aboki." Doctor ya ce, "Ayya, subhanallah, ku zauna mana, bismillah." Nuna musu wurin zama, sannan shi ma ya zagaya ya zauna. Ya samu kujerar shi wadda ke gaban teburin shi yana amsa gaisuwar da Ihsan ke mishi da shakakken muryarta. Doctor ya dubi Aliyu yana faɗar, "Me ya same ta ne haka Aliyu? Na ga alamar ta galabaita da yawa." Ya ɗan dube ta tare da shafar kanta kafin ya ce, "Wallahi doctor, ni ma na yi tafiya, dawowa ta kenan na iske ta cikin wannan halin." Doctor ya ce, "Ayya, sannu madam, ai da alama ka harbe ta ne." Aliyu ya zaro ido tare da faɗar, "Kamayya, kai faɗan iska ne wani lokacin." Kada doctor ya dariya irin tasu ta masu glass kafin ya maida duban shi akan Ihsan ɗin wadda ke ta faman ƙara cigaba kamar mara laka a jiki. Sannan ya ce, "Madam, me ke ji a jikinki yanzu?" Muryarsa a sanyaye ta soma lissafo mashi kuwa ya haɗa yatsun hannu a guri guda yana sauraron ta. Har ta ƙarasa kafin ya ce, "Amma kina jin wani abu yana miki yawo a ciki?" Sannan ta ɗaga mishi kai alamar i. Sannan ya amsa da, "Okay, ki shiga toilet nan, muna buƙatar fitsarinki a yanzu, zan miki awo." Ba musu ta lallaɓa ta miƙe ta karɓi yar container da ya bata, sannan ta nufi toilet ɗin. Likitan inda Aliyu ya raka ta da sannu yana faɗar, "Ki bi fa a hankali, idan ba za ki iya ba in zo in kama ki." Sai da ya ga ta shiga toilet ɗin sannan ya maida kallon shi akan doctor ɗin yana faɗar, "Wallahi ta sha wahala da yawa, don Allah kai mun checking ɗin lafiyar ta sosai please." Doctor ya dariya yana faɗar, "Kar ka damu, aiki na ne, ba sai ka yi kuka ba sarki mai mata, za ta samu lafiya." Aliyu ya dariya shi ma kafin ya ce, "Ai dai kafin ai daren aka yi kwanɗi, kai na san yadda kake yin nakan, wataƙila ma na fi ka ƙarfin hali." Likitan ya ƙara yin dariya kafin ya ce, "Gaskiya ne abokina, da alama ƙarwan nan taka ta siya zuciyarka. A wai ai au wai na ma faɗa maka Shukura kana asibitin nan tana aiki?" Aliyu ya tsayar da shi ta hanyar ɗora hannun shi a baki saboda towar Ihsan. Ya miƙe da sauri ya tarbe ta ya zaunar da ita akan kujera, sannan ya karɓi kwantenan ya miƙa wa likita. Tsam ya miƙe da wata 'yar na'ura a hannunsa ya gwada ta a jikinta tsawon wasu 'yan mintuna, sannan ya sa telefon ya kira wata nurse, ta karɓi fitsarin ta je ta auno musu ta dawo. Sannan ya karɓi sakamakon ya haɗa da na wajensa ya duba. Bakinsa ɗauke da murmushi ya dubi Ali yana faɗa, "Congratulations my friend, ina taya ka murna, mutum na ɗauke da juna biyu." Ido waje Aliyu ke kallon doctor inda ya kasa rufe bakinsa, haƙoransa 30 duk a waje. Yana faɗar, "Kai don Allah Nawal. Banda joking fa, seriously." Murmushi Murmushin da doctor ɗin ke mishi shi ya tabbatar da gaskiyar zancen. Ai bai san lokacin da ya cakumo Ihsan ya rungume ta ba cike da masifaffen farin ciki, yana faman sumbatar ta ko'ina. Ya ma manta shaf da cewa ba ta da lafiya. Doctor ya katse shi ta hanyar faɗar, "Ya haƙuri malam, kada ka karya ta, jikinta babu ƙwari, yanzu haka sai na ɗaura mata drip ko leda ɗaya ne kafin ku tafi." Aliyu ya saki Ihsan ɗin yana faman dariyar farin ciki, ita kuwa kunya da nauyi so suka hana ta wani motsin kirki a wurin. Dr. Nawal ya umarce su da su tafi wani ɗaki wanda za a ɗaura mata ƙarin ruwa a can. Aliyu na riƙe da ita har cikin ɗakin, shi da kanshi ya kwantar da ita a saman gadon, inda likitan ya ɗaura mata ƙarin ruwan wanda tamkar an haɗa shi da ruwan allurar bacci. Ruwan na fara shiga jikinta wani nan bacci ya awon gaba da ita. Don haka Aliyu ya bi Dr. Nawal zuwa ofis ɗinsa, inda ya rubuta mishi magungunan da za ya siya wa Ihsan ɗin, shi kuma ya nufi cikin asibitin don siyo mata su. Sai da yana fita daga cikin asibitin ya fara siyo wa Ihsan ɗin abubuwan kwaɗayi irin na mai ciki masu ƙara jini da kuma sa kuzari, sannan ya dawo cikin asibitin ya siya magunguna gaba ɗaya. Lokacin yana tabbacin ƙarin ruwan jikin Ihsan ɗin ya ƙare, don awanni 2.5 kenan da sanya mata su. Don haka ya nufi hanyar da za ta kai shi ɗakin da aka sanya mata ƙarin ruwa. Kamar daga sama ya ji wata murya na ƙwalo mishi kira, wadda ko a mafarkinsa ba zai iya mancewa da mai muryar ba. Cak ya ja ya tsaya tare da juyowa yana kallon inda muryar ta ke fitowa. Kairat ce, tana sanye cikin fararen kayan malaman asibiti masu haɗe da yar hijab ɗinsu iya ƙirji. Kayan sun mata matuƙar kyau, abinka ga chocolate beauty. Aliyu ya ɗan zuba mata ido har ta ƙaraso inda yake, tana ƙoƙarin magana ya riga ta ya faɗar, "Lafiya dai ko malama?" Kairat ta rausayar da kai cike da sanyin jiki kafin ta ce, "Don Allah Aliyu, kada ka ce baka gane ni ba mana. Please kada ka hukunta ni da laifin da ba ni na aikata shi ba. Wallahi Aliyu, ƙarfi na aka fi, bani da yadda zan yi ne na rabu da kai. Ba dan bana so ba, dan har guduwa na yi ƙoƙarin yi in zo inda kake, amma iyayena suka kulle ni a gida, suka karɓa wayan hannuna. Kuma su suka mini zafafan matakan tsaro, amma wallahi Aliyu ban barka ba sai don bayan da zan yi." Aliyu ya murgina kai tare da maƙe kafaɗa kafin ya ce, "Ai komai ya riga ya kuce, don ni ban riƙe kowa da komai, na kuma gode da soyayyarki a gare ni. Sai an jima." Ciraf ya ji ta riƙo hannun shi, ya juyo da sauri yana kallon ta. Idanuwanta sun kawo ƙwalla, cikin muryar kuka ta suma faɗa, "Kakka yi min haka Aliyu, dan Allah kada ka cutar da zuciyar da bata da rafi a wurin cutar da kai. Wallahi tallahi Aliyu, ba zan iya auren wani namijin a duniya idan ba kai ba. Tuni babu ruwan cewar ko kai wane ne, kai nake so. Aliyu, ka taimake ni ka karɓi uzuri na don Allah." Kuka take sosai kamar wadda aka aiko da saƙon uwarta da ubanta sun mutu. Cikin Aliyu yayi sanyi ya zama hannunsa daga nata. Sannan ya dafa kafaɗunta ya soma magana cikin sanyin murya. A daidai nan kuma Ihsan ta fito daga ɗakin da take saboda jin Aliyun da ta yi shiru tun ɗazu har an cire mata ƙarin ruwa. Sai dai tana fitowa idan ta yi tozari da su, inda gaban ta yi wata mummunar rugurguza, hatta ɗan tayin da ke cikin cikinta sai da ta ji ya zakuɗa ya juya. Ta dafa bango a kiɗime tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Ki haƙuri Kairat," Aliyu ya faɗa yana kallon ta. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. A yanzu haka zuciyar Aliyu ta riga da ta gangare da soyayyar matarsa, kuma ban zaton zaki sake samun koda ɗan ƙanƙanin matsuguni a jikinta. Ki haƙuri dan Allah, ki samu wani mijin ki auren ki. A daidai nan Ihsan ta juyo a kiɗime saboda jin da ta yi wata hajujuwa na neman kayar da ita, ga uban gumin da ta haɗa tamkar wadda ta haɗiye allura. Idan ta yi masifar rufewa da kishi, ta bi ta ƙofar baya ta fice daga asibitin ba tare da ta duba tsawon dare ba a wannan lokacin. Haka ta tsaida mai tasi ba tare da ta iya koda tambayar nawa zai kai ta ba, ta shiga suka nufi gida. Ko da ta iso ɗin ya ce ₦1,000, ba ta tsaya sauraron shi ba, ta cikin gida tare da sa mai gadi ya bashi kuɗin. Aliyu ga sai da suka ɓata tsawon mintunan da suka kai 20 shi da Kairat kafin ya tafi ya ƙyale tana faman kukanta. Kai tsaye ɗakin da take ya nufa, amma da mamakinsa bai same ta ba. Hankalin shi ya tashi, ya juya ya nufi ofis ɗin Dr. Nawal, nan ma ba ta nan. Nan take Aliyu ya ije rikicewa suka shiga neman ta a ko'ina na cikin asibitin, amma ba su same ta ba. Ko kaɗan Aliyu bai kawo ransa cewa Ihsan ta gan shi da Kairat ba, don haka Ya fi zaton sace ta aka zo aka yi a cikin asibitin ko kuma wani abu mai kama da haka. Don haka ya matuƙar shiga cikin ruɗani, ya soma zagayen neman ta to inda yake sa ran zai iya ganin ta. Hatta gidansu sai da ya ce, amma bai same ta ba. Duk da bai ce ita ya zo nema ba, amma saƙon da umminta ta ba da a kai mata shi ya tabbatar masa da bata gida. Don haka a mota Aliyu ido ya.